Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ana zargin an sace Hamdiyya Sidi Sharif. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rahotanni daga jihar Sokoto ta bakin lauyan ta Barista Abba Hikima ya bayyana a shafinsa yana mai cewa tun jiya da ƙarfe 10 na safe ba a ga Hamdiya ba, ta fita sayan kayan abinci cikin garin Sokoto, har yanzu ba a ji ɗuriyarta ba. Hamdiyya Sidi Sharif na fuskantar shari'a tsakaninta da gwamnatin jihar bisa zargin kasafi ga gwamnati da gwamna. An nemi Hamdiyya Sidi Sharif an rasa a cikin Sokoto tun safiyar ranar Talatar, kamar yadda lauyanta Abba Hikima ya bayyana a shafinsa na Facebook. Sanarwar da ya yi mata lakabi Missing Person Alert yana cewa tun jiya da ƙarfe 10 na safe ba a ga Hamdiya ba, ta fita sayan kayan abinci a cikin garin Sokoto, har yanzu ba a ji ɗuriyarta ba. Mun sanar da 'yan sandan Sokoto tuntuni. A wani hannu kuma ku ji gwamnatin jihar Zamfara ta karyata rahoton da ke cewa wata mace mai suna Zainab na fuskantar shari'a a kotun musulunci kan sauya addini. Rahoton ya nuna cewa Zainab na fuskantar shari'a da kuma yiwuwar yanke mata hukuncin kisa bayan ta fita daga musulunci ta koma Kiristanci. Leadership ta ce wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Zamfara Suleiman Bala Idris ya fitar da daren ranar Talata ya bayyana cewa rahoton karya ce. Ya ce raɗe-raɗen ya samu asali ne daga shafukan sada zumunta kuma wasu masu neman jan hankali ne kawai suka kirkire shi, amma ba gaskiya ba ne. Sanarwar ta kara da cewa gwamnatin na tabbatarwa al'umma ba tare da shakka ba cewa babu irin wannan kara a gaban kowace kotun shari'a a jihar Zamfara. Gwamnatin jihar ta samu rahoton wani labarin karya da aka kirkira dangane da wata yarinya 'yar shekara 22 mai suna Zainab Muhammadu, wadda aka ce tana fuskantar shari'a saboda sauya addinin ta zuwa Kiristanci. Muna sanar da cewa wannan labarin aikin masu neman tayar da zaune saye ne waɗanda suke ƙoƙarin hassada tashin hankali. Labarin bogi ne da wani shafin yanar gizo da aka sani da wallafa labarin karya ya yada. Gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauki matakin gaggawa ta hanyar kira da a tantance gaskiyar labari daga hukumomi da jami'an tsaro kuma a tabbatar cewa labarin karya ne daga shafin Sahara Reporters, in ji Suleiman Bala Idris. Kakakin gwamnan ya kara da cewa domin tabbatar da gaskiya gwamnatin ta tuntuɓi shugaban alkalai na kotunan shari'ar musulunci na jihar Zamfara. Bugu da kari, gwamnatin Zamfara ta bayyana cewa hoton da ake yadawa na matar da ta koma Kiristanci ba 'yar Najeriya ba ce a Aliya kuma 'yar Texas ce a ƙasar Amurka. A ƙarshe ta yi kira ga hukumomin tsaro da su binciko asalin wannan labari na karya da ya yi nufin hassada rikici na addini tare da gurfanar da duk wadda aka samu da hannu. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.